Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Siyasa ko Ƙabilanci, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, Filin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi.
Uncle MA ya yi jim ya tafi tunanin yadda rayuwa take sauyawa a kowane lokaci. A ƙofar gida ya yi fakin motarsa sannan ya koma ƙofar zai buɗe, a rufe take. Shiru yana kallon ƙofar, ya san tunda baya nan ba za su rinƙa barin ƙofar a buɗe ba. Mota ya koma ya ɗauko wayarsa, Anisa ya kira. A yangance ta masa sallama, shi kuma ya amsa murya na rawa. Gabanta ne ya faɗi, ta cire wayar daga kunnenta ta kuma kallon screen ɗin domin tabbatar shi ne ko kuwa. Ganin shi ɗin ne ya sa ta maidawa a kunnen, "My dear, lafiya kuwa?" Ajiyar zuciya ya sauke a raunane ya ce, "Ki zo, ina ƙofar gida." Bata jira ya kai ƙarshe ba ta fito da sauri. Ƙaramar ƙofar gate ɗin ta buɗe ta leƙa. A tsaye ta gansa ya jingina da jikin gate. Gaban da ya kuma faɗuwa, hakan ya kuma tabbatar mata babu lafiya. Takowa ya a hankali ya shiga gidan, ta kalle shi tana faɗin, "Dear, motar fa?" Kansa ya girgiza mata ya ce, "Fita zan kuma yi." Yana maganar yana tafiya. Wannan ya sa ta bin sa da sauri ita ma, babu kowa a falon ƙasa. Da haka ya haye samansa, Anisa na bin sa a baya. A kan gadonsa ya zube yana sauke numfashi. Anisa ta zauna kusa da shi tana tambayar sa me ya faru cikin damuwa. Bai ba ta amsa ba sai dai cewa ya yi, "Haɗa min ruwan wanka." Jiki a sanyaye ta miƙe zuwa bathroom ɗinsa, ruwa mai ɗan zafi ta haɗa masa. Tana niyyar fitowa shi kuma ya shigo, matsawa ta ya shiga sannan ta fita. Yana wanka yana hawaye. Lallai duniya abar tsoro ce. Jiya yanzu yana tare da amininsa amma yanzu ga shi a wani hali mai rikitarwa. Allah sarki Saliha, Allah ya gafarta miki. Anisa kam da sauri ta sauka ƙasa zuwa ɓangaren uwar gidanta. A falo ta iske su ita da yara suna homework ɗin makaranta. Yadda ta shigo a rikice ya saka Ummun Abulkhairi saurin kallonta, "Lafiya kuwa momin yara?" "Ina fa lafiya umman su." Nan ta sanar mata abin da ta sani game da canzawar mai gidan nasu da dawowar babu zato babu tsammani da ya musu. Alhalin gobe ne ya kamata ya dawo. A tare suka fito zuwa ɗakinsa, bai fito ba don haka suka zauna zaman jiransa. Babu daɗewa ya fito, "Sannu da zuwa," Fatima ta masa. Ba tare da ya kalle su ba ya amsa yana ƙoƙarin shimfiɗa abin sallah. Sallar magriba ya gabatar sannan ya yi isha'i, duk suna zaune suna kallon sa. Ya addu'a yana share ƙwallar da ke bin kumatunsa. Sosai jikin matan nasa ya kuma yin sanyi ƙalau, sun gagara ya idar su ji me ke damunsa. Ganin yadda suka damu matuƙa ya ga bai dace ya bar su a duhu ba. Cikin dauriya danne hawayensa ya musu bayani. Daga Anisa har Fatima kuka suke sosai. Makullin mota da wayarsa kawai ya ɗauka ya fita zuwa asibitin. Ya bar su Anisa na ci gaba da kukansu. A mota ma yana driving yana hawaye, ya kasa jarumtar danna kukansa. Tausayin Amatullah da abokinsa kawai ke nukurkusar ruhinsa. A haka ya isa asibitin. Jabir da kawunsa Malam Yakubu ya tarar suna jiran isowarsa. Gaida kawu Yakubu ya yi, ya amsa tare da masa ta'aziyya. Inda aka kwantar da baba suka je su duka, kallo ɗaya suka masa suka fara hawaye. Ba ƙaramar ƙuna baba ya samu ba gaskiya. Abin ko daɗin kallo babu. Barci yake yi saboda sun masa allurar barci ko zai samu sauƙin raɗaɗin da yake ji. Jiki a sanyaye suka bar ɗakin, inda Amatullah take suka je, tana kwance kamar yadda ya bar ta. Matuƙar tausayinta ya mamaye zukatansu. Uncle M ya kau da kansa daga kallonta saboda hawayen da suka cika idonsa. Da ‘yan yatsa ɗaya ya sa ya goge sannan ya nemi gefe ya zauna. Uncle MA da Jabir a asibitin suka kwana, wajen ƙarfe 7 na safe suna shirin tafiya da gawar Ammi gida don a mata sutura Amatullah ta farfaɗo. Da sunan iyayenta ta farka a baki tana kuka tana kiran Ammi da Baba. Da sauri wata nurse ta je ta sanar ma Dr. Sha'ibu Amatullah ta farka. Daga shi har Uncle MA a hanzarce suka ƙaraso, tana ganin Uncle MA ta miƙe da sauri tana faɗin, "Uncle, ina Amina da babana, suna ina don Allah Uncle?" Rasa me zai faɗa mata yayi tsaye kawai yana kallon ta. Idonsa tab da hawaye. Dr. Sha'ibu ne kawai ke lallashinta, da ƙyar ya samu ta tsagaita da kuka. Doctor ya matso kusa da Uncle MA a hankali ya ce, "Alhaji Muhammad, ya kamata mu bar ta ta ga gawar mahaifiyarta." Bai ƙarasa ba Jabir ya shigo yana haki, "Yaya, yaya, ku zo, yaya Ismail ne gashi can." Su duka ba su ji ƙarshen maganar ba suka fice da gudu.
Har da Amatullah da ke bin su cikin rashin ƙarfin jiki. Ɗakin da baban Ama ke kwance suka shiga. Hannunsa da bai ƙone ba sosai yake miƙo ma Uncle MA yana kiran brother a hankali. Ga numfashinsa na fita da ƙyar. Uncle MA ya ƙarasa da hanzari gare shi, shi ma hannun ya miƙa masa yana hawaye da faɗin sannu brother. Daidai nan Amatullah ta shigo tana tangaɗi. Kawu Yakubu da wasu mutane huɗu sun ma suka shigo ɗakin. Ƙara Amatullah ta ƙwala ta zube a wajen saboda tausali da ta yi da babanta. Dukkansu kanta suka yi har Uncle MA da ya zare hannunsa daga na babanta. Bai san ya caci mota ba yana kiran Khadija, ke Khadija please kar ki min haka ke ma don Allah Khadija. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah gare ka nake, a gare ka kuma nake neman taimako. Ya ƙarashe magana yana fashewa da matsanancin kuka. Shi ma Jabir kukan ya fara ganin yadda yayansa ke kuka sai ka ce ba babban mutum ba. Baban Ama ma hawaye yake yana murmushi da kallon abokinsa da ɗiyarsa. Da ƙyar Dakta Sha'aibu ya samu ya janye Amatullah daga jikin Uncle MA. Kai jama'a, Allah ka gafarta mana. Kusan mintuna 16 aka samu komai ya lafa amma Amatullah tana a halin doguwar suma. Uncle MA ya koma inda baban Ama yake saboda kiran sunansa kawai yake. Yanzu ma hannunsa ya riƙe, a hankali yake iya magana amma duk suna jin sa saboda shiru da ɗakin yayi. Ɗan uwa, ka ga yadda ƙaddara ta yi da mu tsakanin jiya kawai zuwa yau, mun gode ma Allah brother. Dan shi ne mafi hikimar masu hikima akan hakan. Mutuwa tabbataccen abu ne akan kowane bawa, sai dai kowa akwai sanadin tafiyarsa brother. Wannan mu shi ne namu sanadin ɗan uwana. Duk duniya ba ni da kamar ka, duk da ina da dangi amma ka fi su matsayi a gare ni. Sun kashe min Saliha ta hanyar soka mata wuƙa. A wannan halin na iske ta bayan dawowata sallar magriba. Ni kuma sun kunna min wuta. Tabbas na san yaran da Khadija ta gani ne suka yi wannan aikin brother. Na ɗauki hakan a matsayin ƙaddararmu. Ga Khadija nan na baka halak malak, ita kaɗai ce ta rage mini. Babu kuma mai iya riƙe min ita tamkar ni sai kai ɗan uwana Muhammad. Ba riƙon Amatullah kawai nake so ka yi na wani ɗan lokaci ba. So nake ta kasance a gare ka har ƙarshen rayuwarka. Brother, ina so yanzun nan a ɗaura maka aure da Khadija. Wata muguwar zabura Uncle MA ya yi jikinsa da muryarsa na rawa ya ce, Brother me kake faɗa ne haka? Haba brother, Khadija fa ɗiyata ce. Ina jin ta tamkar su Saifuddin ne a zuciyata, kar ka yi haka don Allah. Brother, gara ka ce na aura mata ja. Da sauri baban Ama ya katse shi cikin hawaye, a'a brother kar ka ce komai don Allah. In har ni ɗin ɗan uwanka ne da gaske, ba kuma ƙyamar haɗa zuri'a kake yi da ni ba, ka amince da auren Khadija, tunda Allah bai haramta maka ba. Kai ka yi dubi da ɗiyata ce, kasancewarta a wajenka ne kawai zai saka ruhina nutsuwa a cikin ƙabarina. Ina da tabbacin har abadan ba za ka taɓa barinta ta yi kukan rashina ni da mahaifiyarta ba. Duk wanda zai san muhimmancin Khadija ko kulawa da ita bayan ka ne. Don Allah ka amince, don ni lokuta ƙalilan ne suka rage a cikin daƙiƙun rayuwata. Brother, ni ma mutuwa zan yi, insha Allahu tare za ku binne gawata da ta matata. Ba zan rayu ba brother. Ni dai ni kaɗai na san me nake ji, please ka amince don girman Allah da ƙaunar da ke a tsakaninmu. Kowa a ɗakin kuka yake yi saboda tausayi. Uncle MA yana kuka ya ce, in dai hakan zai saka ka farin ciki na amince brother, na amince da auren Khadija. Duk da ina kallon ta a matsayin ɗiyata, insha Allahu za ka tashi brother. Cuta ba mutuwa ba ce ba. Kasa ƙarasawa ya yi saboda kuka da ya sarƙe sa. Baban Ama ya ƙara ƙanƙame hannun Uncle MA yana faɗin na gode da amincewarka brother. Ka sa ni farin ciki, zan bar duniya cikin shauƙin farin cikin ganin auren Khadija da Allah ya bani ita ɗiya tilo a duniya. Allah ya saka farin ciki da kwanciyar hankali a rayuwarku. Allah ya hana duk wani azzalumi tasiri akan wannan aure. Ina roƙon alfarma a ɗaura yanzun nan brother kafin numfashina ya ƙare. Kai kawai Uncle MA ke ɗaga masa yana zub da ƙwalla. Kawu Yakubu da sauran mutane huɗu sai Dr. Shu'aibu da abokan aikinsa Dakta kusan 10, sai Jabiru da wasu mutane ƙalilan masu jiyya suka shaida ɗaurin auren Alhaji Muhammad Ahmad Labbo da Khadija Ismail Uba wato Amatullah a kan sadaki ₦30,000 da Kawu Yakubu ya ba da, bayan Jabir ya yi saurin zuwa ATM ya fidda. Kawu Yakubu ne wakilin ango yayin da baban Ama da kansa ya yi waliccin auren ɗiyarsa tilo Khadija wato Amatullah.
Ana gudanar da ɗaurin aure cikin dariya da tsantsar farin ciki, amma na su Amatullah a cikin kuka da tsantsar ƙunar rai aka ɗaura shi. Babanta ne kawai ke yin kuka da murmushi lokaci ɗaya. Cikin farin ciki ya ƙamƙame hannun Uncle MA yana masa godiya tare da ƙara jaddada masa amanar Amatullah. Kuka kawai Uncle MA ke yi yana faɗin, "Brother, ba za ka mutu ba. Ka bar faɗa domin Allah, cuta ba mutuwa ba ce ba, brother." Murmushi mai ciwo baban Ama ya, "Brother, sai dai haƙuri, mutuwa kam ta zama tilas. Ka tabbatar ma Khadija na yafe mata, Allah ya albarkaci rayuwarta, ya saka mata haƙuri da juriyar danganar rashin mu. Ta yi haƙuri da ƙaddarar da ta shigo wa rayuwarta. Wata rana sai labari, ba don Allah baya son ta ba ne ya ɗauke mu. Wataƙila hakan shi ne mafi alkhairi a rayuwarta. Na gode ma Ubangiji da ya ba mu damar rayuwa da ita na tsawon shekaru 18. Har zuwa yau da na ga aurenta, Allah ya yi mata albarka." Baban Ama ya ƙarasa magana a rarrabe. A hankali kuma ya fara kalmar shahada, lamarin da ya rikita Uncle MA kenan. Ya rungume baban Ama yana kuka mai ciwo da ƙunar zuciya. Jin jikin baban Ama ya saki ya saka Uncle MA ɗagowa yana girgiza shi da kyau. "Ismail, Ismail, please kar ka tafi ka bar ni, don Allah brother, kar ka tafi, please." Yanda Uncle MA ke kuka da sambatu sai da kowa ya koka a wajen, da ƙyar aka iya janye shi akan gawar baban Ama, aka lulluɓe shi da farin bedsheet ɗin da ke kan gadon. Ya Allah ka gafarta mana, mutuwa kenan 'yan uwa. Ba ta ƙwanƙwasa ƙofar kowa, babu ɗan saƙon isowarta, babu alama ko yanayin alamomin kusantowarta. Sai ka gama shagala da duniya kawai sai ka ji ta. Babu shamaki tsakanin mutuwa da ɗan adam, ko ka shirya ko baka shirya ba sai ta ɗauka. Komai girman mulkinka ko dukiyarka ko talauci, komin yawan maƙiyanka ko masoya, sai ka tafi. Kar ki manta, kar ka manta, kar na manta, ni da kai da ke da su duk za ta iya ɗaukar mu yanzun nan. Su da suka tafi ba su yi sauri ba, mu da muka rage ba mu yi jinkiri ba. Na rantse muku. A nan Uncle MA ya sauke wata nannauyar ajiyar zuciya sakamakon tunowa da yadda amininsa ya tafi ya bar shi da kuma matarsa. Alhaji Muhammad Ahmad Labbo shi ne cikakken sunan Uncle MA. Ɗa ne na farko daga Alhaji Ahmad Labbo. Alhaji Ahmad Labbo cikakken Basakkwace ne ɗan kasuwa. Kasuwanci ne ya kawo shi garin Kano. A da yakan zo ya sari atamfofi ya koma Sokoto. Sai dai daga lokacin da tafiya ta fara nisa sai ya dawo garin na Kano baki ɗaya, ya samu shago a kasuwar Kwari. A nan Kano Allah ya haɗa shi da matar aure Zainab, wato Innani. Shekararsu ɗaya da aure Allah ya albarkace su da haihuwar ɗa namiji wanda ya ci sunan Muhammad, wato Uncle MA kenan. Bayan Muhammad, Innani ta sake Mai Jidda, sai Barira, amma Allah ya yi mata rasuwa. Sai Jabir, Shehu, Nazifa wato Auta. Gwargwadon iko 'ya'yansu sun samu tarbiyya, sannan sun tsaya tsayin daka domin ganin sun samu ilimin addini da na zamani. Muhammad yaro ne da ya taso ƙarƙashin kulawar mahaifi, don Innani tana kawaici sosai a lamarinsa, irin na 'ya'yan fari. Ba ta faɗar sunansa, sannan kuma ba komai ne take saka shi a ciki ba. Amma a ƙasan zuciyarta tana matuƙar ƙaunarsa fiye ma da sauran 'ya'yanta. Bayan kammala firamare ɗin Muhammad ya dage a kan boarding yake son zuwa. Babu yanda iyayensa suka iya, suka shiga cuku-cukun kai shi Government Secondary School Bichi. A can ne Allah ya haɗa shi da Ismail Uba Salisu, wanda rana ɗaya aka kai su makarantar. Shi an kawo shi ne daga kusa da Local Government da ke jihar Katsina. Tun daga wannan ranar suka ƙulla alaƙar abota mai ƙarfi, suna kiran junansu brothers. Kowa a makarantar ya ɗauka 'yan uwan juna ne makusanta, saboda ƙauna da tattali da suke nuna ma juna. Ko kaɗan Muhammad baya ƙaunar ya ga an taɓa Ismail, haka shi ma Ismail ɗin. Idan aka kama ɗaya da laifi aka zo hukunta su, sai ɗayan ya tsalle ya ce shi ne, don baya so a taɓa lafiyar ɗan uwansa. Idan ko ɗaya ba shi da lafiya, ai sai ka ɗauka dukansu ne suke jiyya. Gaskiya akwai ƙauna mai ƙarfi a tsakaninsu mai kuma ban mamaki. Kafin ka ce mai duk families nasu sun san da wannan ƙauna tasu. Har ya zamana Ismail kan zo Kano hutu gidan su Muhammad, haka shi ma Muhammad kan je Jos ko kusa da Katsina hutu. Ismail Uba Salisu shi ne cikakken sunan baban Ama. Ɗan asalin jihar Jos ne, don a nan ya taso ya ga iyayensa. Su biyu iyayensa suka haifa.
Amina ita ce babba sai Ismail. Tun suna ƙananu mahaifiyarsu ta rasu, babansu wanda suke kira da kawu ya ƙara auren wata makirar mace mai suna Huzayya. Takan nuna ƙaunarta a gare su a gaban mahaifinsu, amma da zarar baya nan ta shiga gallaza musu kenan. Makircinta ya hana kawu fahimtar komai a kansu. Ana haka Allah ya fito ma da Amina miji, amma fatauci yake zuwa Jos, shi ɗan Katsina ne a kusa da local government. Wannan ya sa ko da aka yi aurenta sai aka kai ta kusa da Katsina. Tunda Amina ta yi aure sai Ismail ya kuma shiga huƙubar Huzayya. Wannan ya saka shi tada hankalinsa akan shi a kai sa wajen ‘yar uwarsa Amina. Mahaifinsu bai fahimci komai ba, shi duk tunaninsa Ismail na kewar Amina ne. Haka ya ɗauko Ismail da kansa ya kawo ma Amina da nufin ya yi hutu. Sai dai ko da hutun Ismail ya ƙare sai ya dage akan ba zai koma ba. Kawu ya lallaɓar duniya, Ismail ya ce bai komawa. Haka dole kawu ya bar Ismail a wajen Amina. Mijin Amina ne ya nema wa Ismail makarantar boarding ta Bichi don ya ci gaba da karatunsa tunda ya gama firamare a Jos. Daga wannan lokacin ne kuma suka haɗu da Muhammad Labbo, wanda ya zame masa ɗan uwa kuma aboki. Idan an yi hutu Ismail yakan fara zuwa kusa da Katsina ne ya kwana 2 sannan ya wuce Jos. Wani lokacin kuma a Kano yake yi gidan su Muhammad. A wani karon kuma su wuce Jos shi da Muhammad ɗin su yi a can. Bayan sun je Kano ko kuma kowa ya tafi gida. Sai bayan kwanaki kamar 3 zuwa 4 sai ya tafi gidansu ɗan uwansa hutun. Har lokacin kuma Amina ba ta haihu ba. A haka suka kammala karatunsu na sakandare. Sun rabu cikin damuwa sosai a lokacin, don ko kaɗan ba su yi murna da graduate ɗin nasu ba. Kwanaki 7 kacal da yin kandi ɗinsu Muhammad ya kasa haƙuri ya shirya sai Jos. Sosai Ismail ya farin cikin ganinsa, haka ma kawu. Har yanzu Huzayya tana nan da makircinta, amma zuwa yanzu Ismail baya ɗaukar raininta. Haka suka mai da kansu kullum cikin yawo daga Kano zuwa Jos har result ɗinsu ya fito. Su duka sun samu abin da suke buƙata. Wannan ya saka su farin ciki. Babu ɓata lokaci kuma aka shiga nema musu makaranta. Cikin amincin Allah kawu mahaifin Ismail ya nasarar sama musu a University ta Jos. Wannan ne dalilin dawowar Muhammad Jos da zama, sai lokaci-lokaci yakan je Kano. Sun fara university babu daɗewa Allah ya ma Amina yayar Ismail rasuwa. Sosai rasuwar ta girgiza Ismail da kawu, haka ma Muhammad don ya san ta sosai. Rayuwar samartakar Ismail da Muhammad abin sha'awa ce, don zaratan samari ne masu kula da addini da kare kansu wajen ruɗin zamani da samarinmu ke jefa kansu. Sun mai da hankali sosai akan karatunsu kuma suna samun nasara sosai. Suna a level 2 Allah ya haɗa su da Khadija. Yarinya nitsatsiya ita ma, tunda Ismail ya ga Khadija ya fara ƙaunarta. Sai dai ya ɓoye abin a zuciyarsa da burin sai sun kammala karatunsa ya furta mata. Sai dai kash, ashe shi ma Muhammad ya kamu ba tare da sanin Ismail ba. Shi kam ya kasa riƙe hakan a ransa ya furta ma amininsa Ismail. Hankalin Ismail ya tashi sosai saboda ƙaunar Khadija yake yi sosai. Amma haka ya yi ta jarumtar dannewa, ya ba wa brother ɗinsa ƙwarin gwiwa da goyon baya 100%. Shi ne ma da kansa ya sanar ma Khadija soyayyar da brother ɗinsa ke mata. Bata wani ba su wahala ba ta amince. Dandanan soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin Muhammad da Khadija. Ismail kuma yana ta yaƙin cire ta a ransa, don har ƙasan zuciyarsa ya gama aminta ya bar ma ɗan uwansa Muhammad ita. Kullum Muhammad kan takura Ismail akan ya kamata shi ma ya yi budurwa, yanda da sun kammala karatu sai a yi bikinsu tare. Dariya kawai Ismail ke yi ya ce, ka taya ni nema brother, ni fa har yanzu ban ƙyallo ba. Suna gab da kammala karatunsu sai ga Saliha shi ma Allah ya bashi. Muhammad ya yi murna sosai ya alƙawarin Allah ya cika. Su Muhammad sun kammala karatunsu amma an ca ta taɓurza akan komawar Muhammad Kano. Ko da Muhammad ya koma gida sai mahaifinsa ya jawo sa suka ci gaba da zuwa kasuwa. A hankali Muhammad ya dulmiya a harkar, ya ƙware sosai tare da kawo canje-canje masu yawan gaske a kasuwancin mahaifin nasa. Kasancewar shi ɗan zamani ne kuma mai ilimi. Shi kam Ismail yana Jos babu abin da yake yi, lokaci-lokaci dai yakan zo Kano ya yi kwanaki ya koma abinsa. A wannan tsakanin auren Ismail ya tashi, Allah bai cika musu burinsu na yin aure rana ɗaya ba, don Ismail ne ya fara angwancewa. Batun yadda shagali ya kasance ɓata lokaci ne ma.
Bayan auren Ismail, Muhammad ya kawo musu shawarar su koma su yi masters nasu, digiri na biyu. 100% Ismail ya aminta da batun, don haka suka fara nema a University of Lagos. Nan ma sun yi nasarar samu kuwa, don haka suka fara karatunsu cikin nasara. A lokacin Saliha matar Ismail na da ciki. Rashin auren Muhammad ya fara damun Ismail, don haka ya fara takura masa akan maganar Khadija. Amsar da ya saba bashi ce ya kuma maimaita masa akan yana jiran Khadija ne kamar yadda iyayenta suka ce sai ta kammala karatunta. Haba brother, kai kuma sai ka zauna sai ta kammala ɗin. Dariya Muhammad ya yi ya dafa kafaɗar Ismail yana faɗin, "Cool down mana my brother. Duka kwana nawa ne ya rage? Insha Allah bai fi watanni 7 ba fa, kai ma ka sani. Haka kullum kake faɗa, amma har yau ni ban ga wata 7 ɗin za ta ƙare ba. Kuma me zai hana kai ma kai wa baba magana a tsaida rana tun yanzu, bayan ta kammala sai mu sha biki kawai. Shiru Muhammad ya yana nazarin maganarsa, zuwa can kuma ya ce, "Gaskiyar ka fa brother, kai ma ka zo da shawara." Babu ɓata lokaci suka yi amfani da shawarar Ismail, aka kai kuɗi aka tsaida rana. Sai da ta kammala karatunta. Watanni 7 na cika kuwa aka sha biki. Lokacin Saliha ta haihu, ɗan bai zo da rai ba. Watanni 6 tsakani Saliha ta kuma samun wani cikin, amma Khadija dai babu labari. Watanni 9 cif Saliha ta haifi ɗiyarta mace kyakkyawa. Muhammad ya yi matuƙar farin ciki tamkar shi aka haifawa. Komai kuwa na hidimar sunan baby Muhammad ne ya yi shi, hatta da suna ma shi ne ya raɗa mata Khadija. Sunan mahaifiyar Ismail kuma matarsa. Tun daga wannan lokaci Muhammad ya ɗauki son duniya ya aza ma Khadija da suke kira da Amatullah. Komai ya gani na yara sai ya siya mata shi, kullum fitarsa akan best daughter ɗinsa ce. A haka suka kammala digiri ɗinsu na biyu daga Lagos suka dawo gida, Ismail Jos, Muhammad Kano. Muhammad ya ci gaba da kula da kasuwancin Baba, kuma har zuwa lokacin ko ɓatan wata Khadija ba ta taɓa yi ba. Duk ƙarshen wata Ismail kan ɗauko iyalansa su zo Kano, ko kuma shi Muhammad ya je da nasa.
Rayuwa ta ci gaba da tafiya musu a cikin nasarori. Ismail ya fara aiki a nan Jos, amma Muhammad ya ci gaba da kasuwanci. Babu maganar neman aiki a tsarinsa. Kwanaki sun yi saurin zama shekaru, har ga Amatullah da shekaru 7 a duniya. Duk hutun duniya kuma a Kano take yin sa. Tattali da kulawa mai ban mamaki take samu daga Khadija da Muhammad. Ba za ka taɓa cewa ba ɗiyarsu ba ce ba. Ta yi masifar sabo da su sosai. Ita ma dai mamanta tun daga ita babu wani labari. Haihuwa ta yi musu cak ta tsaya. Kamar yadda matar Muhammad ita kuma sai a lokacin ne Allah ya bata ciki. Faɗa muku murna da farin cikin da suka yi ma ɓata lokaci ne, amma kam lamarin ba a magana kam. Watannin cikin Khadija 9 da kwana 9 ta fara naƙuda. Ta sha wahala matuƙa wajen wannan haihuwa, da ƙyar Allah ya bata ikon haihuwar yaro namiji. Sai dai tana haihuwarsa ko maganinsa ba ta yi ba Allah ya ɗauke kayansa ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗa muku ruɗanin da Muhammad ya shiga ɓata lokaci ne ma. Murnar haihuwa ta zama kukan rasuwar Khadija da ruɗanin da Uncle MA ya tsinci kansa. Yaron ma kwanansa 3 a duniya ya koma. Halin da Uncle MA ya shiga sai da ya kai shi ga kwanciya a asibiti. Kusan tsawon sati 2 sannan aka sallamosa, suka ci gaba da masa addu'ar Allah ya ba shi dangana. Tun daga wannan lokacin rayuwar Uncle MA ta canza baki ɗaya, ya zama silently. Magana ma baya son yi, in ka ga maganarsa Baba ne ko kuwa Ismail baban Ama. Shi ma baban Ama a ɓangarensa lokacin ne kawun mahaifinsa Allah ya masa rasuwa. Wata ɗaya tsakaninsa da Khadija. Shi ma kan ya shiga ruɗani sosai, don yana ƙaunar mahaifinsa, shi kaɗai ya rage masa, gashi kuma ya tafi. Ai fa rasuwar kawu ta kuma rikita Uncle MA. Dole Baba ya masa shiri ya bar ƙasar ya koma Ghana da zama wajen wani abokin baban. Uncle MA ya ci gaba da zama a Ghana har tsawon shekara 3. Ganin kar ya yi ta zaman banza sai kawai ya fara karatu na wani course. A Ghana Uncle MA ya haɗu da Anisa. A nan maƙwabtan abokin Baba take, tunda ta gansa ta rikice, sai dai ta kula yana cikin matuƙar damuwa. Wannan ya sa ta ɗaura ɗamarar dawo masa da farin cikinsa, musamman da ta samu cikakken bayani a kan tarihin rayuwarsa. Ta sha matuƙar wahala kafin ta samu kan Uncle MA. Kafin komai ya daidaita, soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Anisa kyakkyawa ce sosai gaskiya, ga ta natsatsiya ga kuma ilimi. Kun san dai 'yan Ghana suna karatu sosai.
Kyawawan halayen Anisa ne suka jawo ƙaunarta mai ƙarfi a zuciyar Uncle MA. Sai dai kuma lokacin da Uncle MA ya shirya ya zo Najeriya don ya faɗa wa Baba a kai kuɗin aurensa, sai ya tarar an saka masa ranar aure shi da Fatima ɗiyar Kawu Yakubu, ƙanin Innani. Hankalinsa ya tashi, amma ba shi da yadda zai yi, don shi mutum ne da bai ƙetare maganar iyayensa, da sun ce ya yi yake yi, don haka ko a fuska bai taɓa nuna baya son auren Fatima ba. Sai dai ya sanar ma mahaifinsa abin da ya zo da shi shi ma. Baba ya ji daɗi sosai, babu kuma ɓata lokaci aka ɗaura aurensa da Fatima. Bayan sati 3 suka je Ghana kai kuɗi, sai dai iyayen Anisa ba su wahalar da su ba, suka ce kawai a ɗaura auren, ya ɗauki matarsa, tunda abu ne ba ƙasa ɗaya ba. Su Baba sun yi farin ciki da kuma jinjina dattako irin na iyayen Anisa. A kwana 2 aka yi komai aka gama aka ba su amaryarsu. Uncle MA bai gaya ma Anisa aurensa da Fatima ba sai da suka iso Najeriya. Ai kuwa Anisa ta yi matuƙar birkice masa, sai da ya sha baƙar wahala kafin ya samu kanta lokacin. Anisa da Fatima ba gida ɗaya ya haɗa su ba lokacin, dan gidan shi da ya zauna da Khadija ginin mace ɗaya ne kuma ba shi da ƙarfin yin gini. Dole ya kama wa Anisa haya a nan cikin unguwar, babu nisa da gidansa inda Fatima take. Dukkan hidimar bikinsa biyu Ismail ne tsaye, wato baban Ama, don zumuncinsu na duk da yanzu yanayin aikin kan sa su yin watanni ba su ga juna ba. Amma kullum suna maƙale da waya, ba kuma koyaushe iyalansu ke zuwa gidajen juna ba. Saboda Saliha ta girmi su Fatima, kuma bata wani saba da su ba sosai kamar Khadija, amma suna girmama ta gaskiya. Baba ya tattara dukkan kasuwancinsa ya miƙa wa Muhammad gaba ɗaya, ya ce ya ci gaba da juyawa kawai. Tun daga lokacin Uncle MA ya koma kasuwa baki ɗaya, duk da yana wani aiki a nan BUK. Ubangiji ya saka ma kasuwancin hannu, dandanan shagon atamfofi ya bunƙasa har suka buɗe wani. Shekara ɗaya da auren matansa duk suka haihu. Amma Fatima ce ta fara haihuwar namiji, aka saka masa Ahmad, suna kiransa Abulkhair saboda sunan baba ne. Anisa ma ta haihu, sai dai ɗiyar bata zo da rai ba. A cikin shekara 2 Uncle MA harkar kasuwa ta kuma faɗaɗa. Dan zuwa yanzu suna da kusan shaguna huɗu, suna da shagon atamfofi, shaddoji, materials, gyale, kayan 'yan kanti da kuma kayan yara. Kowane nau'in sutura ka je sai ka samu a shagonsa. Zuwa lokacin Anisa ma ta haihu namiji wanda ya ci sunan Abdulaziz, wato Saifuddin sunan babanta. Shekara ɗaya tsakani ita ma Fatima ta sake haihuwar namiji Ismail, ya ma baban Ama takwara, yana ce masa Sahibi, Sahib kenan. A lokacin ne kuma ya gama ginin gidansa da ya ɗauki tsawon shekaru 3 yana yi, ya haɗe matansa duka a waje ɗaya. Haɗuwar Anisa da Fatima kam ba ta zama da sauƙi ba, don rikici sosai aka yi ta sha. Anisa tana da kishi sosai, ba ta ƙaunar ganin abin da zai raɓu da mijinta ko kaɗan. Ita ma Fatima akwai kishi, amma ta fi Anisa wayo na ɓoyewa. Sai dai ya musu zagir-zagir sannan ya samu sauƙin yawan rikicinsu. Daga nan aka koma kishin kissa. To duk masu ilimi aka tara, dole ne salon kishin su ya matuƙar birge ka gaskiya. Don kowa so take ta zama star a wajen boss. Zuwa yanzu Fatima na da 'ya'ya uku, Ahmad, Abdulkhair, Ismail wato Sahib, Aisha mai sunan mamanta wato Ummita. Anisa na da biyu, Abdulaziz mai sunan babanta Saifuddin, sai Zainab mai sunan Innani wato Siddiqa. Shekaru 3 da suka wuce ciwo ya samu Baba, kaɗan-kaɗan abin ya fara masa. Tun suna magani a tsaitsaye har ya kwanta rijib. Sosai Alhaji Muhammad ke tsaye akan ciwon Baba, sun je asibitoci da dama a Najeriya amma lamarin sai dai addu'a kawai. Ciwon ko ya tafi sai ya dawo saboda ya haɗa da girma. Ciwon Baba da kuma harkar kasuwancinsa da ya bunƙasa, ga aiki ya hana shi ziyarar Jos, sai dai koyaushe baban Ama na hanyar duba jikin Baba. Wani lokacin su zo da Ammi, wani lokacin shi kaɗai. Amatullah kam ba ta biyo su, tun wani zuwa da ta yi ita kaɗai hutu su Anisa suka yi faɗa a kanta ita da Fatima, ta ce ba ta sake zuwa. Ko yaya su Ammi suka yi da ita sai ta ƙi biyo su, in za su zo sai ta yi tafiyar ta gida kakanninta iyayen Ammi. Dan zuwa lokacin ta fara zama budurwa, tana sakandare kusan JS2. Duk da ya kamata a ce ma ta je SS, amma yawan rikicin da jihar Jos ke fuskanta ya saka karatun yana samun koma baya a jihar sosai. Kullum zancen Uncle MA ina best daughter ɗinsa, ya kamata ta zo masa hutu, amma ƙiri-ƙiri Amatullah ta ƙi.
Haƙura ya yi ya bar ta saboda shi ma ciwon baban da dawowar nauyin gidansu. Haƙura ya yi ya bar ta saboda shi ma ciwon baban da dawowar nauyin gidansu da na iyali ya gama ɗauke hankalinsa. Ga kuma aikin da yake yi duk da ba kullum yake a ofis ba dai. Kwatsam sai baban Ama ya samu wani mai maganin gargajiya. Ya ɗauke shi suka je har Kano domin duba baba. Alhamdulillah kuma aka dace don baba na samun sauƙi sosai da wannan magani. Bayan ya ƙare ne Uncle MA ya zo Jos kuma karɓawa baba wannan maganin. A nan ya ga yadda Amatullah ta girma, duk sai ya rikice da mamaki da al'ajabi. Dan yanzu tana shekara 19, SS2 kuma a secondary. Su ne za su zana SSCE a wannan shekarar. Ya ɗauko hotunanta don nuna wa matansa su ga yadda ta koma, amma sai kishi ya rufe musu ido. Suka fara tunanin ko son ta yake yi saboda motsi kaɗan ya ce "my best daughter." Shi kuma kawai mamakin yadda ta yi girma ne ya tsaya masa a zuciya ba wani abu ba. Amma matansa sun hau sun zauna son ta yake yi, to kuma ga yadda al'amarin Ubangiji ya kasance. Ashe Allah ya ƙaddara ta a cikin matansa na aure. Wannan shi ne asalin labarin waɗannan brothers guda biyu. Ko ya za ta kaya kuma idan matan Uncle MA suka ji a gaske Amatullah ta zama matar mijinsu, kishiyarsu? Tabbas akwai cakwakiya.